أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau bayaninmu insha Allah za mu yi shi ne akan cutar ulcer, gyambon ciki. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabta da wannan matsala ta gyambon ciki, ulcer, duk yanda ta kai da takura maka, duk yanda ka jima da ita, duk yanda take baka matsala, insha Allahu ga wannan fa'ida ka jarraba ta, za ka samu biyan buƙata, za ka samu waraka, kuma za ka samu dacewa daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Cutar ulcer, gyambon ciki, akwai abubuwa da dama wanda bincike ya gwada suna jawo ta, wanda wasu suna kiranta da cutar yunwa, wanda kuma bayan yunwa ɗin ma akwai abubuwa da dama da suke jawo ta. Ulcer tana faruwa ne a cikin mutum sakamakon rauni da hanjin mutum ya samu, wanda wannan rauni yakan samu ne sanadiyyar daɗewa da mutum yake yi bai ci abinci ba. Sannan bayan wannan, amfani da wasu magunguna kamar magunguna na ciwon kai, yawan shan su barkatai ba tare da umarnin likita ba. Sannan amfani da magunguna na ciwon jiki barkatai su ma ba tare da umarnin likita ba. Sannan amfani da magunguna waɗanda suke maganin sanyin ƙashi ko ciwon ƙashi su ma barkatai, duk suna jawo wannan matsala ta ulcer. Sannan yawan shan sigari yana jawo matsalar ulcer. Sannan yawan shan giya ma yakan jawo matsala ta gyambon ciki, ulcer. Bayan waɗannan ma akwai abubuwa da yawa waɗanda sukan jawo wannan matsala ta gyambon ciki, wato ulcer. Sannan akwai alamomi da yawa waɗanda idan wannan gyambon ciki, ulcer, ya same shi zai iya ganewa. Akwai matsalolinta ko in ce alamominta na farko da mutum zai iya ganewa shi ne kamar duk lokacin da ka ɗan jima ba ka ci abinci ba, za ka ji jikinka ya yi weak, ma'ana jikinka za ka ji ya mutu. Za ka ji gaɓoɓinka kowanne, tun daga kan gaɓoɓin hannunka zuwa gwiwoyinka, za ka ji duk kamar ba su da ƙarfi. Ba ciwo suke ba, amma za ka ji gaɓoɓin ba ƙarfi. Sannan za ka riƙa jin yawan zazzaɓi a jikinka. Sannan za ka riƙa jin ciwon kai ɓari ɗaya, wani lokacin gaba ɗaya kan za ka ji ciwon kan, wani lokacin ya tafi, wani lokacin ba zai tafi ba. Sannan ulcer tana sa amai, kuma aman jini, za ka riƙa amai da jini guda-guda, za ka riƙa ganin shi a jiki. Sannan ulcer tana jawo matsala ta zafin ciki, za ka riƙa jin cikinka yana ɗaukan zafi. Sannan ulcer tana jawo matsala ta ciwon ƙirji, za ka ji ƙirjinka yana zafi ko kuma ka riƙa jin gadon bayanka yana zafi yana riƙewa. Sannan ulcer tana jawo matsala ta ka riƙa jin cikinka yana ƙullewa. Ulcer tana jawo matsala ta rashin son cin abinci. In kana da cutar ulcer za ka ga ba ka damu da ka ci abinci ba. Za ka karya da safe amma sai ka wuni ba za ka nemi abinci ba, ba za ka ji yunwa ba. Saboda ulcer tana jawo matsala ta rashin narkewar abinci. Sannan ulcer tana sa matsala ta zawo, ma'ana gudawa, kuma gudawan ita ma ɗauke da jini a jikinsa. Sannan ulcer tana jawo matsala ta rama, da mutum yana fama da ulcer tana jawo mai ramewa, ka ga mutum yana cin abinci amma baya ƙiba. Sannan ulcer tana jawo matsala ta yawan jin yunwa, da zarar ka ci abinci ba tare da ka ɗau wani lokaci ba sai ka ji abincin nan babu shi, kana buƙatar ka ƙara wani. Da ma sauran matsaloli waɗanda ulcer take haifarwa, wannan wasu ne daga cikin matsalolin waɗanda su aka fi samu idan mutum yana ɗauke da ulcer, an fi samunsa da irin waɗannan matsaloli. To ga fa'idan da insha Allahu idan aka haɗa ta aka yi amfani da ita, matsalar ulcer za a samu biyan buƙata kuma za a samu rabuwa da ita bi'iznillahi ta'ala. Kuma sannan wallahi ana rabuwa da cutar ulcer, kar ka ɗauka wai cuta ce da sai dai ka mutu da ita, wallahi ana warkewa kwata-kwata kamar baka taɓa yin ta ba. Kawai dai wasu ba sa iya bin dokokinta ne, Mutum yana da ulcer zai riƙa shan magani, amma sai ya karya dokarta. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ba a so mai ulcer ya riƙa ci ko ya riƙa sha. To in dai ka kiyaye su kuma ka yi amfani da magani, wallahi ana rabuwa da ulcer gabaki ɗaya. Insha Allahu in na yi bayanin maganin, zan yi bayanin hanyoyi ko kuma wasu nau'in abinci ko abin sha da ba a so mai ulcer ya riƙa amfani da su. Da farko abin da za a nema shi ne za a nemo kabeji, amma an fi buƙatar jan kabeji, amma idan baka samu ba za ka iya amfani da normal kabeji. Za a nemo kabeji ko medium haka madaidaici, sai a yayyanka shi ƙanana ƙanana, a shanya ya bushe, a inuwa za a shanya ya bushe. Idan ya bushe za a dake shi sosai ko a niƙa shi, sai ya yi gari, sai a tankaɗe. Za a ɗebi cokali 10 na garin ganyen kabejin nan. Sannan za a nemo garin tafarnuwa, shi kuma za a nemi cokali 3 na garin tafarnuwa, za a haɗa da wannan garin ganyen kabejin da aka shanya aka tankaɗe shi. Sannan za a nemo garin rumman, shi kuma za a nemi cokali 5, garin ganyen kabeji cokali 10, garin tafarnuwa cokali 3, garin rumman cokali 5. Ina fatan an riƙe. Garin ganyen kabeji cokali 10, garin tafarnuwa cokali 3, garin rumman cokali 5, dukkaninsu manyan cokali na cin shinkafa da shi za a auna. Za a haɗe su waje guda, a haɗe su waje ɗaya. Idan aka haɗe su za su zama sun kama cokali 18 kenan. Za a samo zuma mai kyau wacce ba ta da haɗi. Za a nemo lita 2 na zuma mai kyau mara haɗi. Za a haɗa da wannan ganyen, ko in ce wannan garin da aka haɗe su waje ɗaya. Za a haɗa da zuma lita 2, sai a juya sosai, a juya sosai, a juya, a juya. Za a rufe a ajiye. Kullum da safe mai fama da matsalar ulcer kafin ya karya zai cika cikin babban cokali na shinkafa, na cin shinkafa, zai sha cokali 1 kafin ya karya. Sannan da daddare kafin ya kwanta zai sake cika cokali na shinkafa, na cin shinkafa, zai sha. Ma'ana za a sha cokali 2 a rana, cokali 1 da safe, cokali 1 da daddare kafin a kwanta. Yawwa, za a sha wannan haɗi ne har sai wannan zuma lita 2n ya ƙare insha Allahu. Duk yanda ka daɗe da ulcer, duk yanda ulcer ta takura maka, kafin ka gama shan wannan lita 2 da ka haɗa za ka rabu da ita bi'iznillahi ta'ala. Wannan mujarrabun ne, an jarraba. In kana fama da ulcer, kar kai wasa da wannan fa'ida, ka nemi abubuwan da muka lissafa ka haɗa ka yi amfani da ita, insha Allahu za ka dace. Sannan shawara da na ce zan bayar ko kuma abubuwan da mutum ya kamata ya guje su idan yana da ulcer shi ne dukkan wani abu da yake da yaji, abu da yake da barkono, mai ulcer ba a buƙatar ya riƙa cinsa. Dukkan abin da yake da maiƙo ba a son mai ulcer ya riƙa cinsa. Sannan idan kana da ulcer, abin da yake ana yin sa da wake kamar awara, yawwa, kamar alale ko kulele ko waken shi kansa in an dafa, ka guji cinsa domin cinsa yana ƙara ta'azzara matsalar ulcer. Wanda yake fama da ulcer in yana cin wannan, ulcer sa za ta riƙa tashi lokaci bayan lokaci. Sannan mutum ya guji shan abu mai gas kamar lemu ko abin da yake mai zafi kamar shayi, yawwa, kamar shayi, mai ulcer ba a so ya riƙa shan abu mai zafi shi ma. To insha Allahu waɗannan abubuwa idan kana ɗauke da ulcer ka yi amfani da magani kuma ka kiyaye su, insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za ka rabu da wannan matsala ta ulcer da take damunka. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu ikon bauta masa da lafiyan da ya ara mana. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. ‘Yan uwa, kar ku manta ku yi like na wannan bidiyo namu, ku yi subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu, sannan ku danna ƙararrawa. Sannan kar a manta a yi sharing zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.